Ma so ba za mu yi ba, ba za kuma mu bari a yi ba. Ma'aikatar jihar Bauchi ba za ku manta ba, kai 'yan kasuwa ba za a manta ba. Ni tun da nake duniya ban taɓa ganin yadda ake aikin titi da wheelbarrow ba ya a mulkin tsohon gwamna. Ka je Federal Locus, da wheelbarrow ake titi. Wallahi ni ina ga butulci ne ma Allah ma wai mu sake ɗauko tsohon gwamna a matsayin gwamna 2027. Mutane suna da hankali. Mutumin nan bai yi deserving ba, ya mana mun gani, muka ga ba zai iya ba. Idan akwai wani lokaci da ya kamata mu tsaya tsayin daka mu yaƙi mutumin nan tsohon gwamna, to ba kaman 2027. Ina tabbatar maka, ɗan jarida, da mu yaƙi wannan hanya na tsohon gwamna fiye da yadda muka yi 2019. Jama'ar jihar Bauchi, ku je ku zaɓi gwamna a wata jam'iyya wadda idan ya yi huɗu bai muku adalci ba, kuna da daman da za ku iya canza shi. Sunana Ɗahiru Adamu Bawa, wadda aka fi sani da Ɗahiru Sahaba.
To ko me yake tafe kai a daidai wannan lokaci?
So abin da yake tafe da ni, na zo ne na yi jaje wa al'ummar jihar Bauchi, ko in ce wa jam'iyyar APC, na ƙaƙaba musu tsohon gwamna a matsayin ɗan takarar gwamna a 2027. To abun jaje ne, kamar yadda kowa ya sani, a baya za a iya cewa jihar Bauchi jihar APC ce, takan iya cewa, takan iya sawa, takan iya aikatawa, saboda jihar Bauchi jihar APC ne. Amma kwatsam dukkan 'yan takarkaru wadda al'umma suke so, wadda zai ci zaɓe, wadda zai kawo ci gaba wa al'ummar jihar Bauchi, a rasa wadda jam'iyyar APC za ta ba shi takarar gwamna 2027 sai tsohon gwamnan jihar Bauchi. Zan yi wa amfani da wannan dama in gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a kujeran gwamna a jihar Bauchi kan ya rasa ta. Tun da ya ba wa MA Abubakar a matsayin wadda shi zai yi takara a 2027, to kujeran gwamna kan ya rasa ta. Ina tabbatar maka, he al'ummar jihar Bauchi su zaɓi Bola Tinubu, ba su zaɓi MA a matsayin gwamna 2027 ba. Sabida mun taɓa mun ji. Me aka manta wanda aka zo ɗauka? Yanzu don Allah, mu al'ummar jihar Bauchi, mai tsohon gwamna ya mana wadda zai sake fuskanto mu, wadda zai iya cewa yanzu mu zo mu sake bashi ragamar mu, amanar mu na shekara 4? Me ya mana? Ba abin da ya mana.
Ba ka ganin tunda ya bada haƙuri, dawowarsa ya kamata a ƙara ba shi dama?
To ya ba da haƙurin mene? To ƙaddara ya ba da haƙuri, ɗan jarida. Idan ya ba da haƙuri, ka gane cewa last tenure ne wadda bai iya maka sauƙe maka alƙawari a first tenure ba. Idan ya zo last tenure, tunda ya ba mu haƙuri, idan muka zaɓe shi ya dawo gwamna a karo na biyu, to idan bai yi abin da al'ummar jihar Bauchi suke so ba, me za mu masa?
Ba ka ganin jam'iyyar APC ta ɗauki wannan takarar ta ba sa ne saboda ta ga ya fi gogewa, tun da ya shekara 4 ya san matsalolin garin?
To wani gogewa? Ai babu wani gogewa da kai shekara 4 ana takwas takwas, kai da ka zo sabida gagara kataɓus kai huɗu, al'ummar jihar Bauchi suka kau da kai.
Haba kai kuwa, ba za mu manta ba, ma'aikatar jihar Bauchi ba za ku manta ba, kai 'yan kasuwa ba za a manta ba. Ni tun da nake duniya ban taɓa ganin yadda ake aikin titi da wheelbarrow ba ya a mulkin tsohon gwamna. Ka je Federal Lowcost, da wheelbarrow ake titi. Haba kai kuwa, wallahi ni ina ga butulci ne ma Allah ma wai mu sake ɗauko tsohon gwamna a matsayin gwamna 2027. Mutane suna da hankali, mutumin nan bai yi deserving ba, ya mana mun gani muka ga ba zai iya ba.
Al'umma za su iya cewa wannan maganganun da kake yi kana ne saboda an sa ɗan takararka a gefe an ɗauko.
Wane ne ɗan takara na? Ni bana da wani ɗan takara a jam'iyyar APC. Abinda nake so ka gane shine dukkan 'yan takarkaru babu wadda bai fi tsohon gwamna cancantan zamowa ɗan takara wa APC ba, babu shi. Kai, ina gaya maka, ka rubuta ka ajiye, Tinubu he ya kawo ƙuri'ar jihar Bauchi ga baki ɗaya, tsohon gwamna bai kawo ba, saboda gwamnan fa ya fayi mun gani. Yanzu al'ummar jihar Bauchi, yanzu don Allah muna ji muna gani, idan ba ɗimaucewa ba, sai mu ɗauki ragamar jihar mu mu ba ma wadda hanya ma Federal Lowcost kilomita nawa wadda bai fi 4 ba ya gagara a shekara 4, kuma mu ɗauke shi kenan ma mun koma baya kenan. Ni ba gwamnatin Bala Muhammad Ƙauran Bauchi nake yi ba, amma yanzu ka duba ayyukan da yake yi. Ibrahim Bako zuwa Turu Maiduguri bypass, ka je ka duba Sabon Ƙaura, wani ayyuka ne gwamnatin jihar Bauchi ba ta yi ba? A ƙananan hukumomi 20, ka gaya min yadda titin mai girma gwamnan jihar Bauchi bai zo ba. Kawai kwatsam sai wadda kilomita 4 ta gagare shi, sai wadda ma'aikatan gwamnati suka jikkata, wasu suka samu matsaloli, sai wadda ya dame mu verification, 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 kwatsam. Haba kai kuwa, idan muka yi haka, wallahi ɗan jarida, ina tabbatar maka, in ce mu ne a jihar Bauchi, ba za mu zaɓi tsohon gwamnan jihar Bauchi ba, ba za kuma mu bari a zaɓi tsohon gwamnan jihar Bauchi ba. Duk yadda ɗan takara yake a kowace jam'iyya a jihar Bauchi, za mu yi kira a je a jefa masa ƙuri'a ko a wata jam'iyya yake. Ai an san cewa mu Bauchi wayayyu ne akan siyasa. Ba za ka zo ka ƙaƙa ba saboda wata buƙatan kanka, ka zo ka ce ka dawo mana da mutum ya zo ya ƙarasa shekara hudunsa saboda buƙatan kanka. To wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
A cikin
Allah ne ke da gobe, ke da jibi, ke da gata. Kai ba za ka zo daga nisan duniya, kana can Turai, ka zo ka kawo mana ɗan takara wai ka ce wai ya zo ya ƙarasa shekara 3. Abun fa ba sarauta ba ne, ba naɗi ba ne, zaɓe ne ake yi, kuma al'ummar jihar Bauchi ba su son tsohon gwamna kuma ba za su zaɓe shi ba.
A cikin jam'iyyu na jihar Bauchi an tsatsayar da 'yan takarkaru APM, APC, PDP da sauransu. An tsayar da 'yan takarkaru da yawa. Za mu so mu je a cikinsu wanne kake gani ya fi dacewa da ya mulki jihar Bauchi?
A halin yanzu ba zan ce ma ga jam'iyyar da ya kamata a bi ba, amma abin da na sani, duka jam'iyyun ko ina ma aka bi, gwara ma a bi su da a bi tsohon gwamna. Me yasa na faɗa haka? Saboda yayi mun gani mun shaida. Alheri muka shaida a jihar Bauchi? Al'ummar jihar Bauchi, tambaya nake yi, alkhairi muka shaida a shekara 4n tsohon gwamna? Ba alkhairi muka shaida ba. Don haka ba ma so, ba za mu yi ba, ba za kuma mu bari a yi ba.
Ana ganin ya dawo yin gyara ne saboda yanayin abubuwan da ya a baya, ya dawo yake gyara abin da ya
So me ya gyara? Me zai gyara? Kamun tambayan a farko na ce maka yanzu ya ce mana mu yi haƙuri zai gyara. To idan bai gyaran ba kuma yaya za mu yi da shi? Ai last tenuwa zai yi. Jama'ar jihar Bauchi, ku je ku zaɓi gwamna a wata jam'iyya wadda idan ya yi 4 bai muku adalci ba, kuna da daman da za ku iya canza shi. Shi wannan idan ya zo last tenuwa ne, wallahi sai yadda ya yi da ku.
Kun dai ga yadda muka sha wahala a jihar Bauchi. Kun san yadda muka yi tagumi a jihar Bauchi. Ma'aikata, 'yan kasuwa, masu sana'ar hannu, ku tuna mulkin tsohon gwamna a jihar Bauchi.
Cikin minti 1, da wani saƙo da ka rufe?
Saƙo da dan rufe shine ina kira wa al'ummar jihar Bauchi su fito kwansu da ƙwarƙwatansu su bijire wa jam'iyyar APC a matakin gwamna a jihar Bauchi 2027. Su kasa su tsare kai. Idan akwai wani lokaci da ya kamata a al'ummar jihar Bauchi su yi kasa a su kasa su tsare ƙuri'unsu, wallahi ba kaman 2027, domin dawo da wannan mutumin da ba mu ji daɗinsa ba, dawo da wannan mutumin da iyayenmu ba su ji daɗinsa ba, dawo da wannan mutumin da 'yan fansho ba su ji daɗinta ba, 'yan kowa ba su ji daɗinta ba, 'yan albashi, 'yan kasuwa, kowa. To wallahi idan akwai wani lokaci da ya kamata mu tsaya tsayin daka mu yaƙi mutumin nan tsohon gwamna, to ba kaman 2027. Ina tabbatar maka, ɗan jarida, da mu yaƙi wannan hanya na tsohon gwamna fiye da yadda muka yi 2019, ina tabbatar maka.
Zamani TV, madubin al'umma.